Ke ce man a koma ala sun ke ta miki ba za suke ce wallahi ta mama ce za a ma aure shi.
Wace ce ita ta mama?
Ta budurwar za a ma aure ranar Asabar.
Budurwar shi ce da ke
To da dai ya haƙura, amma ga Allah zai iya haƙuri. Da Allah za a yi, akwai wani malami wanda za a yi zuwa wurin shi ya taimaka mai ranar Asabar ka Boka dai ke.
Irin malami kenan na
Boka ke. Boka ko malami ba
Sai na ce mai eh, akwai wani malami ya sani nan gaba da kai ta. Da zo mu je wurin shi, Allah da zai ma aiki kuma za a dace. Sai ce mun to na wani zanen suna, Allah ya kama gobe zan shigo. Gobe da sa ya shigo, ya zo daidai lambun sarki, ya kira wanda fito, ya buwa sai mashin muka zo wurin malamin. Malamin sai yake cewa muka mai bayani abin da ya kawo mu, sai ke cewa to shikenan, zai taimaka mu. Ya gaya mu sunan wasu taruka guda biyu, ya ce mu je mu samo su mu kawo, zai mu aiki. Muka zo nan cikin gari na wasu ba muka je santara ba. To dama sai muka tema shi, wanda ya ce mu tema shi can ake irin samun turaren saboda ba kamshi gari ba na. Sai muka je can ba mu samu, muka samu turare, muka koma wurin malamin. Na manta sunan turaren. Muka koma wurin malamin muka ce mai ya ka samu, sai da ya ke cewa to a dama san wahala ya sha ko wani aiki da za a yi a Kano aka je ba a samu turaren nan ba. Amma yanzu mu ba da kuɗin zai aika su don a samu. Suke cewa to Allah shi ta kamar za a ba da ba shi kuɗin.
Babu. Bin bokaye na ɗaya daga cikin hanyoyin da 'yan adam kan bi domin saɓa ma Allah da aikata ba daidai ba, tare da zama ɗan banar kowane aikin asha da 'yan adam ke yi. Waɗannan matasa asirinsu ya tonu ne a lokacin da ɗaya daga cikinsu ya kasa haƙuri da wata yarinya wadda ke matsayin budurwarsa da aka kasa shi za a mata auren dole. Kamar yadda suka faɗa da bakinsu cewa da farkon farawa har shi wanda ke son ta ya yi haƙuri ya bar ma Allah cewa ta auri wanda take so ko kuma wanda an ka haɗa ta da shi. Sai dai daga baya zuciya ta ta raya mashi cewa ya bi ko da bokaye ne ya aikata dukkanin abin da sun ka nemi ya aikata domin ganin cewa ya mallaki a wadda yake so. Wanda da farko bokan ya nemi su samo mashi a wani turare wanda ya tabbatar da cewa ba za su same su ba, ba za su same shi ba, wanda daga ƙarshe ya bayyana cewa su ba shi kuɗi zai sa a kawo shi daga ƙasar Sudan. Wanda abun mamaki kuma kuɗin duka ₦10,000 ne. Daga ƙarshe bokan ya ba su umarnin cewa su sama yaro, su kama jini, su samu jinin yaro su kawo domin a yi amfani da shi domin yi masu aika-aikar da suke so a yi masu. A cikin wannan zantawa za ku je da waɗannan matasa sun ka bayyana ma manema labarai a hedkwatar 'yan sanda da ke a jihar Katsina dalla-dalla irin yadda hankalinsu ya kai ga fara wannan aika-aikar da kuma abin da sun kai. Ga cikakkiyar zantawar da sun kai da manema labarai.
2024 da misalin rundunar ta yi nasarar kama waɗannan mutane guda biyu da kuke gani bisa zarginsu da aikata laifin sata da garkuwa da wani yaro a mai kimanin shekaru 5 da niyyar wato yin amfani da shi domin su gabatar da wani bukatarsu na tsafi ko makamancin haka. A mutum na farko da kuke gani sunan shi Usman Rabiu, mai kimanin shekaru 26 da ke zaune a nan Ƙofar Marusa da ke nan cikin birnin Katsina. Sai abokin shi wannan mai suna Shamsu Shu'aibu, mai kimanin shekaru 30 da haihuwa da ke zaune a ƙauyen Sauro a ƙaramar hukumar Bindawa a wannan jihar tamu ta Katsina.
Layin zana.
Ya sunanka? Usman Rabiu, daga muryarka.
Usman Rabiu.
Shekarun ka nawa da haihuwa?
26.
Ina kake da zama?
Ƙofar Marusa.
Ƙofar Marusa. To, ga ka hannun rundunar 'yan sanda na jihar Katsina.
Layin zana.
Ko za ka yi mana bayani?
Eh, zan iya.
To, bismillah.
Wannan ba Allah mai gidana ne. Na ɗan na da na ɗan fara zuwa Lagos. Sai shi gwangwan yake sai ban wuri na rinka sai da doya da ƙwai. Sai ni shekara ɗaya da rabi ina da gidan mu sai suka hana ni koma. Sai na suka haɗa ni da wani ɗan uwanmu, ina bin shi ina zuwa aikin zai ni awon banda. In ba aikin yan ɗan haushi kan ɗan gona. Haka dai shekara 3 da ta wuce na daina zuwa. To amma dai muna tare, muna waya da shi.
Ya dawo yana zuwa wurin shi, kuma yana ɗan zuwa nan wasu ɗan hidindimun shi na nan Katsina, in ya zo zuwa nan mashin ya raka shi ya biya buƙatun shi ya tafi. Yana da wata ƴar buƙata ni ma in je wurin shi, wani kuka garin ko ma da kuɗi in je man magani. To ranar sai ya kira wani rana ya ce Alhamis. Sai yake ce mani a koma ala, sai ke ce min ke faruwa ba, sai ke ce wallahi ta mama ce za a ma aure shi.
Wace ce ita ta mama?
Ita budurwar za a ma aure ranar Asabar.
Budurwar shi ce da yake
To da dai ya haƙura, amma ga Allah zai iya haƙuri. Da Allah za a yi, akwai wani malami wanda za a yi zuwa wurin shi ya taimaka mai ranar Asabar ka a ɗaura.
Irin malami kenan na
Boka dai ke.
Boka ke. Boka ko malami.
Sai na ce mai, eh, akwai wani malami ya sani nan gaba da kaita. Da zo mu je wurin shi, Allah da zai ma aiki kuma za a dace. Sai ce min to na wani zanen suna, Allah ya kai mu gobe zan shigo. Gobe da safe ya shigo, ya zo daidai lambun sarki. Ya kira wani, na fito, ya buwa sa mashin muka zo wurin malamin. Malamin sai yake cewa muka mai bayanin abin da ya kawo mu, sai ke cewa to shikenan zai taimaka mu. Ya gaya mu sunan wasu taruka guda biyu, ya ce mu je mu samo su mu kawo zai mu aiki. Muka zo nan cikin gari na wasu ba muka je santara ba. To dama sai muka ce mashi. Wanda ya ce mu ce mashi can ake irin samun turaren saboda ba kamshi gari ba na. Sai muka je can ba mu samu, muka samu turare, muka koma wurin malamin. Na manta sunan turaren. Muka koma wurin malamin muka ce mai da aka samu, sai da ya ke cewa to ai dama san wahala ya ko wani aiki da za a yi har Kano aka je ba a samu turaren nan ba. Amma yanzu mu ba da kuɗin zai aika su don a samu. Suke cewa to Allah shi ta kamar nawa za a ba da, ba shi kuɗi. Ya zaro 5,000 ya bashi.
Su da ba za a so turaren.
Ya zaro 5,000 ya bashi. Da ya malamin ya rubutu da ƙasa haka sai ya bashi. Suke cewa in ya je samu bola sai ni na manta abubuwan da ya gaya mini, in ya zo sai ya watsa. To da muka je bola na faka mashin.
Sai muka je wurin sallah, sai na aje shi na yi sallah. Sai ce wanda Allah in bashi to iya je sai abinci. Na ce mai ka yi haƙuri, ana yin abinci gidana, ana yin tuwo a gidana, idan an gama zan zo in ɗauko ka kuma mu je ko kuma mu je. Saboda ina iya kai shi har tare ma muna cin abinci tare da shi ƙofar gida. Amma ba na kai shi cikin gidana domin Allah. Muna dai zama ƙofar gida mu ci abinci da shi. Har sati 3 ya taɓa yi.
Ina ji bayanin yadda abin da ka sani.
Bayan na tafi ban zo na kawo mai abinci ba, bayan na tafi yarinyar nan ta kira wani wadda za a yi bikin, wadda muke magana a kanta. Ranar Alhamis ɗin sai ta kira wani ta ce min da Allah in zo ɗakin mahaifiyata tana nan wurin, ta zo mu yi ban kwana da ita. Ita dai ranar Asabar za a ɗaura mata aure. Na ce to, sai na zo. Mun kai awa 1 da rabi da ita a cikin ɗaki.
Cikin ɗaki.
Ga mahaifiyata tana ƙofar ɗakin wannan.
Ya fita daga abin da aka tambaya.
Ya fita. Labari.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.